Sunana Muhammadu Bello Sani, a chartered accountant by profession, kuma masani a tattalin arziki na ƙasa da ƙasa da sauransu. Ɗan kasuwa mai zaman kansa.
To, dangane da wannan batu na gwamnatin tarayyar Najeriya na wato ɗage haraji na shigo da abinci a cikin Najeriya da kuma bayar da damar shigo da abincin. Shin a mahanga ta ku masana tattalin arziki, shin hakan zai haifar da ɗa mai ido, ma'ana za a samu sauƙin abincin kamar yadda mutane suke tsammani?
To, wato kamar yadda ka sani, a duk ƙasa a duniya shigo da abinci yana dubansa ne a mahanga guda ɗaya ko guda biyu. Na farko, ba ku da shi ne ko ba za ku iya nomawa ba zai shigo. Idan ba za ku iya nomawa ba, to kaga ba ma babu mafita, dole ya shigo. Amma idan matuƙar za ku iya nomawa aka shigo da shi, to an kashe manoman cikin gida, an kashe masana'antun cikin gida, kuma pressure na kuɗaɗen ƙasar waje da za ku je ku siyo ya ƙaru. Because su wayancan ƙasashen ba fa ne za su karɓa ba, dala za su nema. Yau kowa ya san halin da dala take ciki a Najeriya. Wannan kenan. Cire haraji, wannan gwamnati tana da dama ta ce ta yafe harajinta. To amma cire haraji kaɗai da kamar ƙara interest rate ko rage interest rate, ma'ana abin da economics ke cewa fiscal policy da monetary policy da MPC decision da CBN take ɗauka, ƙara haraji, rage haraji, rage kuɗin ruwa, ƙara rage kuɗin ruwa, matakan import da export duty, ba fa shi zai warware matsalar da Najeriya take ciki a yanzu ba. Dole sai an yi amfani da enforcement aspect, ma'ana an samar da kayan tsaro da tsaro, an je an samar da zaman lafiya a gonakin da ba sa nomuwa, wanda shi ne matsalar Najeriya. Ba zai yi ka zauna daga Abuja ba ka ce ka cire haraji shikenan sai economy ya gyaru. Ba zai yi ka zauna daga Abuja ba ka ce a shigo a buɗe boda shikenan sai economy ya gyaru. Abin ya zama ne abin da Laraba suke cewa ƙaulun wal amalun. In ka faɗa kuma sai ka tashi ka aiwatar, sannan za a samu mafita. Amma kawai Abuja ta yi announcing wai an cire haraji, wataƙila ma yau in ka je ka shigo custom babu circular da ta nuna custom an cire harajin, kawai ɗan labarai ne ya sai da labari ya faɗa. Wannan ba shi ba ne. Ƙasar noman Najeriya daga 76% arable land, today bincike ya nuna we are only able to cultivate 30%. 30%, kaga kana da 46% fa da ta gagari nomawa. Ya kamata su gano wannan ƙididdigar. Wannan 46% na arable land ɗinmu da ya kamata aka kasa nomawa, meye matsala? Bandit sun hana zuwa, mutane suna tsoron zuwa, shine gari. Matsalar taki ce, a yi bincike a gano wannan matsalar. Ba yadda za a yi kana da gidan da suke da mata biyu, 'ya'ya 20, ka ce wai a shigo da abinci shi kake ganin zai warware masa matsala ka. Wannan yaudara ce, ba zai yi ba. Ƙasashen duniya duk sun duƙufa ma yanzu sun daina fitar da abinci, saboda duk wanda ya ɗau abinci isiyar, in yunwa ta zo masa sai ya haɗa da kuɗin da ya ciyar, ya nemo wani kuɗin, sannan zai dawo da kuɗin da abincin da ya ɗauki. Misali, duk abincin Najeriya yanzu da ya shiga Nijar, yanzu in ka je Nijar ba za ka iya siyo shi ka dawo da shi ba. Mataki na farko kenan, dole a tashi a samar da zaman lafiya, dazuka su nomu. Dole a samar da agricultural policy, hanyar noma ta zamani da yadda za a aje kayan abincin nan. Dole a samar da doka da oda, ba zai yi a zo ana shigo da sefa ta fi naira ƙarfi, ana ɗiban kayan abincinmu yana sulalewa yana tafiya maƙotanmu ba. Kawai dan ɗan kasuwa yana ganin in yi ƙari sau uku za a siya. Wannan ba zai yi ba, dole a tara boda, masara, gero, dawa, shinkafa ba za ta ƙara fita daga Najeriya ba. Kai in ni kawai yau har siminti ba zai ƙara fita daga Najeriya ba sai an ga ya wadaci cikin gida. Wannan shi ƙasashen duniya suke da la'akari da shi, shi yasa ka ga duk ba za su yi waiwai irin na Najeriya ba. Amma a yanzu a Kano in ka ɗauki misali, Malam Abubakar, gari mai kusan miliyan 10 zuwa miliyan 15, ba na jin Kano a yanzu duk girmanta tana da rumbun abinci na wata 3 da zai ci da Kano ba tare da wani ya shigo ba. Kaga wannan zama ne na gangan, zama ne na wasan yara. Duk duniya sun duƙufa wajen yin Grain Strategic Reserve. Yau Lagos tana gina reserve da ita da ƙasar Ukraine na fulawar da Najeriya za ta ci ta shekara 5. Kano ba ma ginawa za kamata ku ba, za ku iya nomawa, amma babu wannan tsari da matakin nomawa. Ga wani can yana gina inda za a ajiye. Abin da ƙasar Turkiyya ta yi kenan da ta samu dama. Ana yaƙi amma su suna cikin ni'ima. Lokacin da Ukraine aka yi yaƙi sai suka riƙa fito da abincinsu suna kawowa rumbun Turkiyya suna ajiyewa. To kaga shi da yake da rumbu babu magana ya je yunwa. To dole sai an kawo Grain Strategic Reserve Center.
Domin a aje abincin manomin nan, sun da manomin abin ya mara yawa, ya sai taki, ya noma, ya girbe, ya kuma tanadi inda zai ajiye shi, ba zai iya ba. Dole gwamnati da 'yan kasuwa sai sun sa hannun jari a rumbun aje kayan amfanin gona. Dole sai an sa jari na sarrafa kayan amfanin gona yadda zai yi amfani. Dauki misali, Kano ta an tabbatar tana da comparative advantage, tana da dama na ciyar da Afirka a tumatir. Amma yau a Kano tumatir kwando ɗaya ya tafi naira 5,000, 7,000. Me yasa? Saboda babu kamfaninnika da suke sarrafawa. Lokacin da yake yin bozo an ƙyale shi, ruwa ɗaya ya kafe ya kaɗe furansa, yau gashi ana cikin garari. Duk wanda yake miya ko ya tumatirin gwangwani ko kuma ya sai kabewa ya baza, babu kayan miya. Wannan halin da muke ciki a Kano. Wannan bai kamata ta samu ƙasa mai ilimi, ƙasa mai arziki, ƙasa mai al'umma da tarihin noma kamar Najeriya ba. Wannan shine maganar da ake.
To yanzu batun wato shigo da shi, kana ganin al'umma za su iya samun sauƙi a domin shigo da shi ko kuma a'a?
Wallahi ba za a samu sauƙi ba dan an shigo da shi. Saboda dai ƙasar da za a shigo da shi abu ne guda biyu. Ita tana da shi ɗaya, ta yarda ya fito daga ƙasarta biyu. Kana da ingancin wanda za ta fito maka da shi mai kyau ne, bai sha chemical ba a jiya shekara da shekaru, suna so su evacuating ɗin rumbunsu kawai su karɓi dalaka. Uku, naira ka za ta iya zuwa ta siyo ya fi na gida arha? Ka amsa min wannan tambayar tukun. Saboda haka shigo da wannan kaya, in ya ma shigo, hira ce kawai ta karatun ɗan siyasa. In ya shigo ma ɗan Najeriya ba zai iya shigo da shi ba. Bari in baka misali. Daga Indiya ka ɗauko shinkafa ka kawo ta bakin gaɓar kogin Legas a yau, kana buƙatar dala 80, dala 90. Bugu da Allah, gwamnati ta ce ta yafe haraji, amma ba gwamnati ce za ta biya maka kuɗin dako ba da kuɗin saukewa ba. Ba gwamnati ce za ta biya maka kuɗin demurrage ba in kwantena ka ta shiga demurrage. Ba gwamnati ce ta biya maka kuɗin shinkafan nan da kuɗin dakon shinkafan nan ya tafi Maiduguri ba, ko ya tafi Mai'Adua, ko ya tafi Jibiya, ko ya tafi Ilela. Ɗan kasuwa ne zai biya wannan kuɗin. Ɗauko mai dala 90 sau 1,500, nawa ya kama? Kana mu maganar 140,000. Ka ɗauki kuɗin motar da ya biya daga bakin gaɓar kogi da wanda ya ɗora da wanda ya sauke da sto ɗin da ya ɗauka haya, nawa buhun shinkafa iki? Shi tattalin arziki fa babu yaudara a cikinsa, kana faɗa za mu buga maka calculator, zai yi ko ba zai yi ba. Saboda wannan karatu ne ma, ko da an ce yanzu ka je ka shigo da shinkafa, cost ɗinta zai tashi a 90 dala. 90 dala in ka mun yau kana maganan kusan naira ɗari 140,000. Wanne ya fi maka sauƙi, ka samar da zaman lafiya ka noma ta a Kalambaina ko ka noma ta a Kura, wanne ya fi maka sauƙi? Sai ka tafi Indiya. Kana da tabbacin Indiya za su saida maka da abincin? Tuni sun rufe fidda abinci, sun ce sun kai China yawa 1 billion. In sun fito maka da shi ma kai hankali, chemical ne ko abin da ake cewa genetically modified, an canza irin anya testing a kanka.
Na'am.
Ko a kawo maka kuma a karɓi dalar. Dole fa sai mun yi hankali. Kar yunwa ta gigita mu, kar yunwa ta fidda mu daga cikin hankalinmu. Shugabanninmu na san suna cikin tsari na ilimi, suna cikin tsari na fureja, a tsaya a ankara. Wannan abin da ya faru ya faru a India, ya faru a Pakistan, suka rufe boda suka ce in dai ba mu muna 750 miliyan ba mu ci da kanmu ba sai mun je wata ƙasa mun kawo, to gwanda mu mutu ba mu da amfani a duniya. Yau India ba sa kawo ashana daga ƙasar waje, komai tasa suke yi.
Na'am.
Ba mu son wahala, amma wallahi shigo da abinci Najeriya ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ko da gwamnati ta yafa harajin ta, ita iya nata ta faɗa, saboda za ka ɗebi dala ne ka je ka siyo, kullum dalar nan tashi za ta yi. Sannan duk manoman da suke aikin abinci ka mai da su marasa aikin yi.
Na'am.
Sannan baka da tabbacin ingancin kayan abincin nan da lafiyarsa da ake kawo maka. Wannan shine karatun da nake so mu duba.